أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ خزائن الله نورا تكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uwa, barkanmu da wannan yammaci mai albarka, yammacin wato Asabar da muke gabatar da karatu cikin littafi mai albarka, Bulugul Marami min Adillatil Ahkam na Hujjatul, wato na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna gabatar da wannan karatu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Maulana Shu'abagani daga nan Hausari Zangon Maulana Shu'abagani, wadda gidan tibin Shakabagul TV ya ɗau nauyin ya ɗan wannan karatu, musamman wanda suke nesa da mu ba wanda suke tare da mu a cikin masallaci ba, a ƙarƙashin jagorancin Halifan Shu'abagani, wato Ashek Alhaji Ibrahim Abagwani Habibullah. Muke ci gaba da raye wannan yammaci da karanta wannan littafi. Za mu tashi a cikin babu wudu'i, wato babu da yake magana akan alola. Alola ne wanda aka santa ta shari'ar musulunci, wanda babu sallah sai da ita, wanda ita kuma babu ita babu tsarki. Domin mutu abinda muka baro a baya, mun bar maganar tsarki da shi muka fara da wannan littafi, inda mutum zai tsarki na hadasi ko na habasi, tsarkin kari ko tsarkin dauda, wato wanda mutum zai tsarki in ya yi fitsari, in ya yi janaba ya zai yi, sannan kuma mutum idan alwashi ta kari ya zai yi. To babu sallah ga mutumin da ba shi da alwala, babu alwala ga mutumin da ba shi da tsarki. Sai na abubuwan sun haɗu sannan ibada take cika ta sallah. Dole ne sai ka yi tsarki kafin ka yi alwala, dole ne sai ka yi alwala kafin ka yi sallah. To ya alwalar take? Mai alwala shi ne amfani da ruwa wajen wanke gabbai na jikin ɗan adam wanda shari'a ta zo da shi a jerance. Alwala kamar rukuni ne mai girma cikin rukunin musulunci. Yana da farillai, yana da sunnoni, yana da mustahabbai, yana abin da ke bata shi, yana kuma da in akwai gyara ta kama shi akwai da ake gyarawa. Saboda haka za mu shiga cikin wannan babi a taƙaice kai tsaye mu ji yaya ake yin alwala ta bakin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka karɓo daga gurin Annabi direct. Bana bi Hurairata radiyallahu anhu, wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis salati bis siwaki ma kulli wudu'in. Akhrajahu Malik wa Ahmad والنسائي وصححه ابن خزيمة وذكره البخاري تعليقا. Wannan hadisi wanda Abu Hurairata mai suna Abdulrahman ibn Sakhar shi ya rawaito wannan hadisi.
Allah ya ƙara mana yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya karɓo daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, cewa annabi ya ce, laula an ashqa ala ummati, da ba dan kar in matsa wa al'ummata ba, a matsa musu, a takura musu, la amartuhu, da wallahi na hore su, wallahi da na umarce su, bisiwaki, da yin aswaki, ma kulli wudu'in, tare da kowace alula. Allah ya ce kan kiran kafin alula sai an samu wanke baki da aswaki. Aswaki kuma mai aswaki wata ala ce, itace da ake amfani da shi wajen tsaftace baki, a wanke, a goge. Ko a zamanin waɗannan muna da brush ko wanda ake tsaftace baki da aiki da suke yi. Zamani ne zo da wannan ala. Ita kuma wancan ta da bishi itace ne, akwai itacen kiraku ko bishiyar mai na nan ta maka tsinka ka kallo kai aswaki da shi, alhamdulillah. To manzo saboda matsayi da tsafta a musulunci, domin dama annabi ya gaya mana annazafatu min al-iman, tsafta tana daga cikin imani. To saboda tsaftace baki, manzo Allah ce da ba dan kar a matsawar ummata ba, to da na umarci al'ummar kowane alula in za ka yi sai kai aswaki, kowane alula. To ala kulli halin ka kula yanzu, in ba wannan zamanin da aka samu masu iya yi da kakala cikin addini ba, mu abin da muka sani muka gada muke gani a gurin shehinanmu da malamanmu, dukkan malami mu da muka tashi muka gani iya da aswaki a jiya gurin alularsa, ba yawo yake da shi ba kamar na zamani, ka kasa gane me ake yi, ibada ne ko kuma wasa ne. Shi manzo Allah ya ce ma kulli wudu'in, tare da kowane alula, kai kuma every time kawai, wato dukkan lokacin kawai da aswaki kake yawo a baki, ba lokacin hutu, kici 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 kici, sai ka kasa gane me yayi wannan. Ni dai a irin fahimta ta ina ganin kamar wani nau'i ne na kazanta, saboda a ƙa'ida an kai aswaki me ake jira? Kai ɗaure bakin ka da ruwa ka zuba. To mutum wai sai an tara sallah a sahun sai ga mutum ko aswaki yayi, to wannan ya buɗe tara da datti ya zai yi shi da ba masallaci zai zuba ba, kuma shi ba za ka ga ya ɗauko wani abu ya zuba ba, kuma ba zai zame ya je ya zo da ya sake shiga sahu ba, shanyewa yake kenan ko kuma ajiye yake a bakinsa sai ya gama ya fice zuba. Wannan nau'i ne na hauka. Za ka yi alula ka ɗauko aswakinka ka yi, in ka gama ka wanke shi ma yana buƙatar wankewa, dan baka wanke ba kaji za ka gudana bin sa, saboda ai dauɗa ka dauɗa ka goge. Idan ka gwada gani ka rinka ajiye shi, idan bakin ka yi ka ajiye baka wanke baka ɗaure ba, za ka guda yana bin sa, ka kenan akwai wani abu na ƙazanta a jikinsa. To idan ka yi alula, ka yi alula, ka fara da aswaki, in ka gama sai ka wanke shi ka ajiye shi. In alju za ka makala kayan ka saboda kowace sallah ta kama ka ko a wajen ruwa za ka iya yi, sai ka sa kayan ka a jiki. To idan an zo alula ka gama sai ka yi alulanka, sai ka fada cikin sallanka kamar yadda aka saba. To manzo saboda ana nuna maka muhimmancin yin aswaki a addinin musulunci, manzo Allah da ba dan kare masa al'umma ba, da ya sa doka kowace alula in za ka yi sai ka mata aswakinta ko kowace sallah. To amma mutum mai himma ba laifi ba ne kowace alula, kowace sallah za ka yi ya zama kayan aswaki, domin za ka je gana da Ubangijinka, ka je masa ba ka warin baki. A guri ɗaya ne Allah yake buƙatar warin bakinka, a wajen azumi. Annabi ya ce, ya yi rantsuwa ma ce la faluhu fammi sa'imi, ya ce wallahi kaga warin bakin mai azumi afdal, shi ya fi kanshi a gurin Allah min miski, da turare mai tashin kamshi al-miski. Warin nan da kake gani ya tashi a bakinka, to Allah yana son wannan warin. To amma ba wannan wurin ba, kazanta kake gurin Allah. In za ka zo ba sai ce kai tsafta kawai, ka tsaftace bakinka, ba ka ɗoyi, ba ka wani, ka zo gurin Allah. Wannan Bukhari, wannan hadisi akhrajahu Malik, Imam Malik bin Anas mai mazhabar mu shi rawaito wannan hadisi, ya fitar da shi a cikin Muwatta.
Wa akhrajahu wa Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal ma ya fitar da hadisin nan, wa Nasa'i, Imam Nasa'i ma ya fitar da shi, wa sahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya hadisin ma ingantacce ne, ya inganta shi. Sannan wa zakarahu al-Bukhari ta'liqan, Bukhari ya rawaito shi amma ta'liqi. Ta'liqi shi ne ai huzifa rawi, an goge rawi da cikin sa, an goge sa, ya kawo shi a babu a matsayin ta'liqi. Hadisi na biyu a wannan babi, wa an Humran anna Usman da'a bi wudu'in فغسل كفيه ثلاث مرات، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاث مرات، ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. متفق عليه. وعن حمران، an rawaito wannan hadisi daga Humran. Kamar yadda muka muku wancan hadisi, Bukhari ya rawaito shi ta'liqan. Shi at-ta'liqu shine ma saqata min ruwatihi rawin aw akthar, ma huzifa rawin aw akthara min ruwati, an goge marawacin hadisi ɗaya daga cikin isnadin hadisin ko fiye da ɗaya aka goge. Kawai ka ce maimakon mutum biyar sun rawaito hadisin, wane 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 wane, sai aka faɗi uku ko aka faɗi huɗu, kaga an goge ɗaya, ko aka faɗi mutum biyu an goge uku, kaga gina ɗaya ko uku, sai ce wane da wane da wane ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ne goge rawi ko aksar. Wannan hadisi Humran ne ya rawaito shi radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Humran ainihin sunan shi ne Humran bin Abban, Maula Usman bin Affan, wato bawa ne a gurin Usman ɗan Affan. Shi mawa wannan Humran ɗin, to shi ya rawaito hadisin daga gurin uban gidansa, yaron Usman ne. Sai na Usman ɗaya daga cikin halifofin manzala sallallahu alaihi wasallam, shine da uku al-lissafi, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na huɗu sai na Ali ibn Abi Talib. To wannan Humran ɗin yaro ne a gurin Sayyidina Usman, to shi ya karɓo hadisin, yake cewa hadisin kai tsaye sai ya ce anna Usmana, cewa Sayyidina Usman bin Affan da a bi wudu'i, ya kira a kawo masa abin alula. Ko ka rubuta bi fathil wawi kace wa du'in, kana da abin alula, buta da ruwa ko ƙwarya ko kwano da ruwa. Amma kace hu bi dhammil wawi, wato ruwa ko kaza masa ruwa, kana nufin alulan da kanta. In ka ce alwudu, wato alula. In ka ce alwa du alwa, ka sa wu fata, kana nufin abun alula. An gane ko? To sai da Usman ya kira a kawo masa abun alula bi wudu'in, fa ghasala, ana kawowa, fa ghasala kaffaihi thalatha marratin, sai wanke tafukansa nan kenan so thalatha marratin, thumma tamadmada, sai kurkure bakinsa, da kurkure baki, wastan shaqqa, sai shaki ruwa haji da ake yi ɗin nan, wastanthara, kuma ya face ruwa daga hancinsa, thumma ghasala wajhahu, sannan sai ya wanke fuskarsa salasa marratin, sau uku, thumma ghasala yadahu al-yumna, sannan sai wanke hannunsa na dama ila mirfaqi, zuwa kusa dantse, wato yayi ruwa sai wanke zuwa nan sau uku. An gane ko? Thumma al-yusra, sannan sai koma hannun hagu shi ma sau uku. Misal zalika, to misalin wanda aka yi da hannun dama, wato misalin wannan da aka wanke sau uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan zai shafi kansa.
Da ya shafa kai, thumma ghasala rijlahu al-yumna, sai je wanke kafarsa na dama. Da ya wanke ta zuwa ina ce ilal ka'abaini, zuwa idan sawu nan. Ya wanke zuwa nan salasa marratin, so uku. Summa al-yusra, sannan ya wanke kafar hagu, misal zalika, misalin yadda ya wanke kafar dama zuwa idan sawu so uku, aka yi wanke hagu ba. Thumma qala, to sannan sai na Usman sai ya ce, ra'aytu rasulullahi, haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda, yayi Allah yadda na muku nan, eh, yadda na muku nan, eh, to haka daga annabi yayi. Kaga lokacin da manzon Allah kuma zai koya musu ibada, dama da ya kira sahabbai zai koya musu da ake sallah, to da musu sallah. To yau ga manzon Allah zai koya sallah, sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, ko ku tsaya ɗin irin nawa, irin nawa nan daidai, ko ku yi irin sa. To sai ga Umaru haka alulama, haka aikin haji, duk wani aikin ibada manzo Allah sai da yayi amaliyan a gaban sahabbai, kowa ya kalla ya koya, sannan suka koyar da almajiransu. Yau ga Humranu ya koyo a gurin sai na Usman, yana faɗa mana ga yadda Usman ya yi a gaban mu. Shi ma Usman ya ce ba fa ne na kirkiro ba, haka na ga annabi ya yi. An gane ko? To haka aka ɗauko ibada, ana kwaikwayonta, ana kwaikwayon da ya za ka ganin wato zamani ɗin sai a hankali. Mutanen da wasu abubuwa da gansu kamar al'ada, ba ma al'ada ba ce. Idan ka mutuntuki abu sai ka kuje kuje karo hadisi ne, saboda su mutanen da a aikace ilimin yake, a aikace a cikinsu, a aikace. Su kuma na yanzu tarin karatun babu aiki. Na daɗin ba karatun ba ne, a aikin. Idan malami ya koyar da abu da kowa ya yi a ya yi a ko kuma abin da yake sai a ce kawai abin da waƙa sai ne ya yi, kowa sai ya yi, sai a tashi bibi kawai ana kawai sai a ɗauka ma ya zama al'ada, kuma al'ada jiki al'ada ku ce ba al'ada ko ko ibada ce. Saboda haka zamani kuma ya zo da irin nahi karam. Allah shi ne zamani. Haka sun maƙalar rayatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda na hawa wudu'i hada, kwatankwacin misalin irin wannan alulantawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi, sun ittifaqi akai. Wato in Bukhari ya rawaito, Muslim ma ya rawaito, sai ce sun ittifaqi akai, su bi sun kawo, tunda su da ake cewa imamai al-hadisi, wato imaman hadisi guda biyu, Imam Bukhari da Imam Muslim. Kowannen su kuma iya da sharaɗinsa na kawo hadisi. Bukhari iya da sharaɗi biyu na karɓar hadisi kafin ya tara littafinsa. Muslim sharaɗinsa ɗaya ne kafin ya tara littafinsa. Ɗayan Buhari ma iya da shi, shi Muslim kuma sai ya ɗaya. Wato ma'ana lokacin da Buhari yake tara hadisai, in ya ji labarin hadisi zai karɓo, zai je koyo shi, to shi sharaɗinsa biyu ne. Sharaɗi na ɗaya, shin al-mu'asara, ya yi zamani da malamin da zai koyi hadisin a hannunsa. Sharaɗinsa na biyu, ya haɗu da malamin ido da ido, ya faɗa a bakinsa, shi ya ji da kunnen sai karɓo hadisin sai ya zo don wata. Shi kuma Musulmi ce a'a, idan mun yi zamani da malamin, aka ce Malam Musa ya rawaito wannan hadisin, yana ina yanzu? Yana Kano. Ya ce ya yi da mutum kawo hadisin, ya inga ya karɓa hadisin, shi kenan, ba sai ya je ya ga Malam Musa ba. Wanda shi da abin da ya zama su shi sai ya ga malamin kuma zamanin su yana raye yanzu, eh, yana nan a Kano, eh, to sai ta kai je ne shi. Shi kuma Musulunci a yana nan, eh, shi kenan kawai sai ka hadisi. Wannan hadisi ana aka samu shi a gurin Malam Musa ne, yana nan, shi yayi mu'asara da shi yayi zamani da ba shi ya faɗa ba. Malam Musa in ji labarin ai akwai hadisi a cikin ka faɗa masa ya rubuta, zai ce ba ni ya rubuta ba, ni ya rubuta hadisi ba, ba ni ya koyi shi ba. Na'am, lokaci yayi. Alhamdulillah, lokacin mu ya zo ƙarshe, sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kula daga inda muka tsaya. Allah ya amfana da mu da abin da muka karanta bi jahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗaukaka addinin mu, Allah ya ɗaukaka Zawoyinmu. Allah Ubangiji tarbiyyantar da mu da iyalanmu gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu, ya kare mu, ƙasar mu da garinmu da unguwanninmu da zawoyinmu da makarantunmu. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa ta mu take cikin garari, Allah ka gyara mana ita. Allah ka kawo mana ɗauki. Zanga-zanga da aka sa a gaba matasan ƙasa suke so su saboda tsananin da aka shiga na wahala. Idan wannan zanga-zanga shi ne zai kawo sanadiyyar gyaruwa a ƙasar kuma alheri, Allah ka tabbatar mana da shi. Idan kuma ba alheri ba ne zai kawo matsala, to Allah ya canja mana da abin da zai kawo shi ne madadin yadda za a jiyar da shugabannin halin da ake ciki su gyara, da gyarawa ne, in ba da gyarawa ba ne mu muna tare da Allah, mun bar su da Allah. Allah shi san yadda zai yi da mu, shi san yadda zai yi da ƙasar mu. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana tallafi. Lalle kan ana cikin wahala. To haka ayi addu'a, ta addu'a, Allah ya kawo sanadiyyar fita daga cikin wannan matsala. Idan mu ne matsalar ma, Allah ya sa mu gyara. Idan shugabannin mu ne matsalar, Allah ya tilasta su gyara. Idan kuma daga Allah ne wannan matsalar, Allah muna roƙon ka yaye mana. Bijahi man baituhu fi ɗaibatin haramun wa ismuhu qasamun min a'zamil qasami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tabda'u qada'il Allah nuran وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. يا سيدي يا رسول الله خذ بأيدينا أنت الملاذ فهذا الهاب صديقي. يا سيدي يا رسول الله خذ بأيدينا أنت الملاذ فهذا الهاب صديقي. يا سيدي يا رسول الله خذ بأيدينا أنت الملاذ فهذا الهاب صديقي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.